Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 56. Kamar yadda kika sani, suna na Ra'i Suleiman Salam Sada. Ni ne ɗa na farko a wajen iyayena, sai kuma ƙannena su biyar da kika sani. Na taso cikin gata da soyayyar iyaye, musamman mahaifina, da soyayyar da yake mun ta sa ya kasa bambance mana tsakanin fari da baƙi da kuma ƙarya da gaskiya. Duk kuwa da ƙoƙarin da mahaifiyarmu take wajen ɗora mu akan ingantacciyar tarbiyya da za ta ganar da mu gobenmu. Tun ina ƙarami mahaifina ɗora na kan duk abin da na nema na duniya to sai na samu, ko ana ha maza ko ana ha mata. Kuma ya nuna mana cewa mutum ba bakin komai ba ne, musamman talaka. Ya ɗora ni akan turbar taka kowa na zauna lafiya, dan ko babu abin da za a yi idan na aikata hakan. Shi yasa nake duk abin da na ga dama, kuma babu wanda ya isa hana ni. Dalilin hakan yasa ni nasarori masu ɗimbin yawa tare da cimma burina ga dukkan abin da na sa a gaba. Haka tun daga kan sakandare har zuwa masters ɗina gabaki ɗaya a ƙasar waje ne. A cikin Turawa na yi rayuwata. Dukan wani taɓarar su na santa, na iya ta. Zan iya cin mutunci da zalunta ko, amma ba zan iya keta mata haddi ba. Hakan kuma ya samo asali ne a dalilin addu'a da mahaifiyarmu ke mana ko da yaushe akan Allah ya tsare mata al'aurar 'ya'yanta, ya sa kada su ɓata kuma kada a ɓata su. Sai Allah ya sa mana tsana abin tun ina yaro har zuwa girmana. Ya kuma kare ni da faɗa cikin irin wannan rayuwar tun a cikin Turawa. Wallahi Wahida, duk wayewa ta ban san mace ba. Ban taɓa tarayya da mace ba, balle na yi tunanin ɓata rayuwar mata. Tabbas na san ina da matuƙar zuciya sosai, kuma ido na rufewa suke idan ta ɓaci, amma duk da haka ba su taɓa rufewa akan na faɗa wa mace ba. Sai dai na yarfa ta ko ne mata wulaƙanci a gaban idon mutane. Shi ma ɗin sai idan tana shishige mun haɗu da bibiyar rayuwata. Ko a wancan ranar da ke ga na ɗauke ki a mota cikin ɓacin rai, na yi ne da zimmar barin ki cikin boot ɗin har sai kin yaba a aya zaƙi, tare da azabtar da ke ta hanyar kai ki wajen da kafin ki dawo gida sai kin wahala. Abu na farko da ya sa ni suna na fasa aikata miki abin da na shine tausayin da kike da shi. Na biyu kuma zuciyata ta ji wani abu a kanki wanda na kasa gane ko menene. Balle na yarda da shi. Har sai da na dawo gida. Rashin tsoron da kike da shi shi ya sake burge ni da ke. Har na ji ina sha'awar kasancewa tare da ke saboda ina son mace mara tsoro. Bayan na dawo gida kuma sai kyakkyawan halayya ki da ɗabi'a ki suka kwadatar da ni san rayuwa da ke. Da farko na yi mamakin haka, amma da zauna ne tunani sai na fahimci alfarma zuciyata ke sanya mana ta zaba mini ke a matsayin abokiyar rayuwa. Duk da ƙanƙantar ki a wancan lokacin, na hango tarin mutuntaka a tattare da ke. Na hango karamci a cikin idanuwanki da suka sa ni na'am da saɓon zuciyata. Sai dai kash, ban sani ba a wannan lokacin munanan ɗabi'una da suka alaƙanta da ni sun ja mini sarƙaƙƙen kullum da ya zarge rayuwata da ta mahaifina wanda ya ɗora ni a kai, sun zama silar rushewar farin cikin da mahaifina ya daɗe yana mana tanadi da kuma farin cikin halina. Na ji zafi sosai jin abin da ya faru da ke, na ji ba daɗi da na zama silar faruwan hakan. Na ji takaici da haushin kaina. Amma zuciyata daidai da sakan ɗaya bata taɓa bani damar jin cewa zan iya rayuwa ba da ke ba. Bata bani damar jin zan iya barin ki ko kaɗan ba. Wai da tun a ranar da na ganki na ji ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Dan Allah, ko ba za ki yarda da cewa ba ni ne na aikata abin da ake zargina a kai ba, to ki yarda da soyayyata. Soyayyata ta gaskiya ce Wahida. Haka kalamai na ina da yaƙinin ingancin su. Zuciyata ta ki ce, komai na naki ne Wahida. Dan Allah ki fahimce ni. Ki gane sai da ke kawai zan samu ci gaba da ingantacciyar rayuwa. Tun da ya fara bayani take kuka har ya gama, ta dago idanuwanta tana kallon sa da cewa, fahimtar ka abu ne mai wahala ga Wahida, domin ka riga da ka ɓata mata gobanta. Na roƙe ka don Allah da Annabi ka fita rayuwata, ka bar ni mai rayuwa cikin salama.
Na yarda kana so na, amma ta yaya zan yarda da cewa ba kai bane? Wallahi da ba ni bane, dan Allah ki gane mana. Ya kare magana yana hawaye tare da zube gwiwoyinsa a gabanta. Jiya ce za ta bar wajen, ya sauro riƙo hannunta. Dan Allah karki tafi har sai kin gamsu da kalamai na, Wahida. Kallon shi ta yi, sannan ta kalla hannun da ke riƙe da nata ta ce, "Na gamsu mana yaya Ra'is, tunda gashi kana so ka nuna min cewa riƙe hannun ya mace da ba muharrama ka bane daidai ne." Sauran sakin hannun ta ya tare da cewa, "Ya zan yi Wahida? Ke da yake son ki jefa rayuwata cikin haɗari, duk da na faɗa miki komai. Amma shi kenan, tun da na sanar da ke gaskiya komai kuma na faɗa miki cewa rayuwata sai da ke, za ki iya tafiya, sai dai ki shirya karɓar gaisuwa ta a matsayin ƙanwa, don komai zai iya faruwa da ni." Yana zuwa faɗa haka ya miƙe daga duken da yake akan gwiwoyinsa a gaban ta, ya zagaya ta tambaya wuce ɗakinsa. Ita kuma tsaye ta yi tana bin shi da kallo har ya ɓace, kafin ita ma ta duke wajen tana kuka. Ki take yi da ma waccan ranar bata zo ba gabaki ɗaya cikin rayuwarta. Sai da kukanta mai isa da sannan ta koma cikin gida. Kai tsaye ɗakinta ta wuce ta faɗa kan gado tana tariyo dukkanin maganganunsa tare da auna su bisa sikeli. A duk lokacin da ta hango gaskiyar wani kalami nasa kuma ta ji ta yarda da shi, sai ta tuna ɗabi'unsa, wanda hakan yake sa ta kasa gasgata hakan. A hasashenta kisan kai, zina sun fi shaye-shaye sauƙi a cikin al'umma, domin dukkaninsu akan aikata su ne cikin hankali, kuma za a iya tubar musu a lokacin da aka gama aikata su ba tare da an sake aikata wani laifin ba. Amma shan giya da sauran shaye-shaye akan yi su ne bayan gushewar hankali, kuma a lokacin za a iya sake aikata wani laifin kamar kisan kai da kuma zina. To ta za ta amince da cewa ma'abocin shaye-shaye ba zai iya keta haddinta ba idan ya yi shaye-shayensa? A gaskiya hakan abu ne mai wahalar gaskata a gare ta, balle har zuciya ta samu damar yi mishi adalci. A can ɓangaren Safwan kuwa, yana gama waya da wani da ya miƙe haɗe da fitowa. Ya jawo jakarsa ya shiga ciro kaya yana lodawa. Baki sake Ummi ke kallon sa har ya gama ta ce, "Safwan, har kwana nawa za ka yi ne? Har kana tula uban kaya haka?" Rungume ce ta baya da cewa, "Ba zan daɗe ba Ummi na. Ina samun izinin zuwa neman auren ta zan da, don haka ki fara shirye-shiryen haɗin lefe da kuma biki da na dawo." Duka ta kai mishi yare da cewa, "Ja'iri kawai, dama ashe ciwon naka na yata ne. Duka buƙata mana da hankali." Ta ƙare magana haɗe da ture shi ya faɗa kan gado yana dariya. Ita kuma ta bar ɗakin saboda ya samu ya shirya da wuri, don har 12 na rana ta yi. Wani abokin sarki aiki a filin jirgi ya kira ya tambaya ko zai samu jirgin da zai tashi daga Abuja zuwa Kebbi yau. Yana so ya mishi booking ɗin tiket. Ya ce mishi babu sai zuwa gobe da ƙarfe 10 na safe. Hakan ya sa ya saurin katse wayar ba tare da ya sallama da shi bai faɗa ban ɗaki. Ya yi wanka sannan ya shirya haɗe da yi wa umminsa ban kwana. Ya ɗauki motarsa ya kamo hanyar zuwa Kebbi. Don ya fi so komai dare ya isa garin, saboda ya sake gabatar da kansa a matsayin wanda zai sake jagorantar kes ɗin. Duka da ya riga da ya shaida musu cewa za a iya samun wasu lauyoyin daban idan shi bai samu damar halartar wajen ba, tare da tura musu dukkanin shaidu da hujjojin da suka yi amfani da su a wancan lokacin. Wai da kuwa da taimakon Momi ta zage bayan ta gama kukanta ta haɗa barista Safwan abincin da za ta tarbe shi. Ko ba komai ta wani ɓangaren za ta iya yin hakan tunda abokin yaya Aryan ne. Tun tana lissafin awanni nawa zai kafin ya ƙaraso har ta gari saboda daren da ta ga ya so mai. Daga ƙarshe dai Momi ta bata shawara akan a yi dinner kawai da abincin, tunda bai ƙaraso ba kada ya wuce kafin ya so. In ya so sai a sake haɗa mishi ko da snacks ne cikin daren kafin ya iso. Babu yadda ta iya, dole haka aka yi. Rais kuwa ya zage sai kwasa girki yake. Yana yi yana yaba daɗin abincin, don shi kam ya ji daɗin da hakan ta faru. Ita kuwa da takaici ya rufe ta ture abincin ta gefe haɗe da miƙewa ta bar wajen ba tare da ta kammala ba.
Murmushi ya yi tare da ɗaukar abincin ya bi bayanta da shi. A zaune ya iske ta bakin gado tare da hannayenta tana kumbura. A bakin ƙofar ɗakin ya tsaye yana kallon ta kafin ya ƙaraso daga ciki ya ajiye plate ɗin a gabanta. Tuba nake, Mrs. Sai kuma ya kasa ƙarasa don so ya ce Mrs. Safwan. Ɗago idanuwansa ya haɗu da kallon fuskar tare ta juyar gefe. Ɗan leƙa ce kaɗan sannan ya miƙe tare da haɗe hannayensa. Ya ce, ya haƙuri don Allah ki ci abincinki. Ni ba ina tsokana ki bane, kawai abincin ne min daɗi Mrs. Sa'is. Shi ya sa na faɗa. Ya ƙare magana haɗe da kashe mata ido ɗaya. Sannan ya bar ɗakin da ɗan gudu-gudu tunda ya san me ya yi. Yana fitowa momi ta tarar da kunnen haɗe da murɗewa tana faɗin, waye ake ka cikin ɗakin dota? Ba kowa momi, na je kai mata abinci ne. Waye saka ka, ko kai kaɗai ne a wajen? A'a momi, ni ne masa laifi, shi yasa na je na bata haƙuri. Shikenan, kar ka sake. Ba na son ku riƙa shigar min ɗakin yara na haka ƙarti da ku. Ta faɗa cikin turbine fuska. Shikenan momi, ayi haƙuri, ba zan sake ba. Ya juya tare da ɗaga Wahida hannu. Ita ma ya ce, ya haƙuri Wahida. Har lokacin momi na riƙe da kunnensa. Tana ja har suka bar wajen. Dariya ce ta kubce Wahida ganin yadda abin ya faru tare da sake jinjina tarbiyya irin ta momi. Dan har ga Allah ta jawo shi shigo mata ɗaki da yayi. Kawai ta ƙyale shi ne don kada ta ƙara saka shi a kunci kamar ɗazu. A ɓangaren Asma'u kuwa, hutunsu suke hankali kwance babu wata damuwa, inda kusan yanzu ma sun zama yan uwa tsakaninsu da momi. Duk da farko sun sha mamakin cewa Ra'is ɗansu ne tare da tunanin yadda aka yi Wahida ta koma hannunsa. Amma da yake Aryan ya riga da ya maida gidansu kamar wani gidan ziyararsa, sai ya zauna ya musu bayanin komai dalla-dalla. Asma'u ta ji daɗin cewa ba Ra'is ne ya Wahida fyaɗe ba, kuma ta sa alwashin cewa za ta sake bayyana a wannan karan a gaban kotu matuƙar aka buƙaci hakan. Ina ma sannan hankali shaƙuwa ta shiga tsakaninta da Aryan. Dan tuni sun daidaita kansu da taimakon Wahida. Ahmad ma ya ɗauki duk wasu bayanai da yake buƙata wajen Alhaji mai lafiya ta hanya mafi sauƙi da ya sa aka bi da shi a daren. Inda kuma ta ɗaya ɓangaren yana nan yana bibiyar Ra'is don tabbatar da zarginsa a kan yana ɓoye da Sagir da kuma abokin shi. Ra'is kuwa da ke zaune tare da Adiyana yana tambayar ta me hukuncin ɗaukan doka a hannu. Ta ce, wai ya Ra'is, me kake shirin aikatawa? Kwanaki ka tambaye ni me hukuncin fyaɗe a kundin tsari na ƙasa, na faɗa maka. Yanzu kuma kana tambayar me hukuncin ɗaukan doka a hannu. Me yake faruwa ne? Babu komai Ariyana, tunani kawai nake yi, anya kotuna suna yanke hukunci akan daidai yanzu? Kwanaki na ji wani kes da aka yi a Kano kan fyaɗe kuma an tabbatar da faruwa haka. Amma me kuwa din da ke wanda ya fyaɗen kamar yadda kika faɗa min sai aka ce an yanke mishi hukuncin zaman gidan kaso. Kuma na ga wannan kamar tsarin jihohinmu ne nan, Kebbi, Sokoto da kuma Zamfara. Sai abin ya bani mamaki. Na ce shin dama wasu jihohin za su iya arar kundin tsarin wasu jihohin ne? Ito ba na ce ba domin ban sani ba ko yanzu aka kawo tsarin. Amma dai bari Aryan ya dawo sai ka tambaye shi. Oke, shi na ya tafi ne. Ya je ne ya taro Aminu Barista Safwan. Na ji sun yi waya ya karaso, shine yake tambayar sa wace area ne. Ya ce ya jira shi gashi nan zuwa. Tsaki ya ja ya ce shi kenan, ni zan wuce gidan uncle. Idan momi ta fito ki faɗa mata can zan kwana idan dare ya yi. Ya faɗa cike da takaici ya bar wajen. Ta bai baki Ariyana ta haɗe da miƙewa ta kicin don ta taimaka mama Karime. Ta ƙarasa shirya wa barista Safwan snacks ɗinsa. Ita kuma Wahida tana ɗaki tana sake gyara a jikinta. Jin an ce ya iso. Lokacin ƙarfe kusan 12:40 na dare. Momi kuwa tana wajen daji tana taya shi hira. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.